Zuwa ne in kwashi gaisuwa kuma in yi cikakken bayani.
Ya yi daidai.
Na tsaya na gama duk abubuwan da zan yi akan kawo kundi nan.
Na'am.
Don haka ranka daɗe. Shine na ce tunda ni nake da dama, nake da lokaci, kuma na shiga cikin yardar Allah. Saboda haka wannan kundi ni zan kawo wannan kundi, kuma gari ma za a raba biyu a kuma aura min wannan yarinya.
Allah ya sa mu ne muka fata yi.
Don haka ranka daɗe shine na zo ka bani dama ka haɗa ni da ita gimbiya, ta ji lafazina in ji lafazinta, ta ji muryata in ji tata. In ƙare mata kallo, ba lallai ne ta zuba min ido ba.
Kafin ka kawo kundin. To ka zo da mai raba garin ne?
Ai za kawo shi.
Haɓa Ibro. Ya zami magana da kai a bainan nasi bisa alƙawari kuma ka zo ka kundi ka kawo da za a baka ku hira da ita? Ashe ma ka hau sarauta kenan. Ne.
A wai mu fara fuskantar juna.
Kai wani irin fuskanta za ta yi ma? Ni an gaya ma ƙaramin mutum ne ko ina magana ko rantsuwa an karya. To ba zai yiwu ba. Haka kawai baka ka kundi ba sai in ɗau yarinya in baka ka zance ta haka ake yi. Kai ka tashi ka bani guri kaji kar ka bata min rai. Ka tashi ka bani guri na ce ma. Ba za ka tashi ba? Kai ka ji shashanci mana. Ya ga alƙawari mun yi da kai kuma ka zo ka kawo wani abu. To kundin ka kawo? Ashe ma ka shi kenan ka samu sarauta kenan sai raba gari in baka. A yau na ji shashancin banza. Ya za ka mai da ni wani ƙaramin mutum?
Amma abokina, yadda na shigo garin nan, farko na shigo garin na ga ana wasu al'adu, na ga ana wasu abubuwa, abin sai firge ni. Dan da har na tsorata ma.
Me ba ka tsoro?
Abin da ya ban tsoro shine yanayin yadda na ga mutane a tuɓe kuma na ga ana wasu abubuwa dai sai na tsorata, dan abin ya burge ni kuma ina tsoro, dan sai nake ta ƙoƙari ya za in gudu in bar wajen.
Ka san ita gimbiya, ma'ana 'yar sarkin garin nan, mace ce da take son nishaɗi.
Na.
Wani lokaci takan haɗa 'yan wasan al'adun gargajiya a zo a yi a bakin ruwa don ta raya al'adarta.
A yi shi. Kai ne nake tare da kai yau da kullum. Me kake gani dangane da soyayya ta da Rumasa?
Soyayyarka da Ruma Sa'u alkhairi ce.
To ina tsoron kasancewar sakin jikina a tare da ita. Kana tunanin babu wani matsala?
Babu, ka ci gaba da yin ta.
Allah ya sa alkhairi. Amma ni akwai ambition ɗin da ke zuciyata. Nake ta so aiwatar da shi dalilin shigowata wannan birnin kenan. Ko menene wannan? Zan dai gaya ma abokina. Kar ka damu. Ya kamata mu ƙarasa. Don na ji ka ce za ka je ina ne, kai ne ɗan gari, kai ka san garin. To shi kenan.
Ye? Ga tafiya ta zo daidai da zama. Irin bakar wahalar da na sha a dajin nan, na ga kuraye, na ga zakuna, kai, la ilaha illa.
Gani ba aljanu me ban gani ba.
Ye?
Ni ba abin da ban gani ba ina gaya maka. Ni kawai Allah ne ya kana ma bakin ruwan nan fa. Kuma nake ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ƙarasar da ni da kanan.
Amin, amin. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. La ilaha illallah, malam. Kaga wani mutum yi kuma. La ilaha illallah. Wato ya ɗebo ruwa. Sannu malam.
Gashi gashi. Sannu malam. Subhanallah. La ilaha illallah.
Sannu malam.
Ta haka ƴan uwanci yake zama? Haka ake zama ɗaya.
Ikon Allah.
Ku bani ruwa.
Malam, ruwa, ba shi ruwa. Ba shi ruwa kar ki mutu. Ruwa. A ba shi ruwa isha. Kuma haka muka sha bakar wannan wahalar a baya.
Daga ina?
Malam, daga ina? Daga ina malam?
Daga ina?
Sannu malam.
Subhanallah. Malam, daga ina kake?
Ai zan ga mutane?
Ah, wallahi. Ai wannan jejin da kake ciki. Wannan jejin ina gaya maka bakar wahalar take ciki da namun daji da iskokan da suke ciki Allah ne ya su.
Kai, amma wannan abu mai yana ban wahala.
To kai daga ina kake?
Kai, na sha wahala wallahi.
Malam, daga ina kake?
Kuma ina zaka?
Ya na birnin nan jaka ne.
Ye?
Birnin nan jaka ne. Kai, to ni da ka gani ne ma birnin nan jaka ne zan.
Kai ma?
Irin wahalar da na sha a jejin nan Allah ne kaɗai sani. Canza ni kaga ƴan leda ta nan.
Malam nan jaka ne?
Canza ni ga ƴan leda ta.
Kai ni ma can zan je. Can. Ni ma nan na zo na sha bakar wahala.
Abinda za a yi sai ku tashi mu runguɗa mu yi gaba.
Shikenan.
Na gode.
Abinda za a yi.
Sannu malam.
Mai ta zama haka? Saboda muna nan ma wani abin sai mu cinye mu gaba ɗaya nan. Mu bar wurin.
Kaga shegiyar amma karfa a gano ni. Ne ma take ta bada ni wani. Wallahi tallahi ne ma take. Kuma yanzu nan ne. Sai na gama harba harbe na ma kaga kuka ma ƙwaya ɗaya nake so na harbo ta ki harbuwa.
Salamu alaikum. Ah, ba.
Ka tasar min ido. Kwanto na zan tayi, zan tayi, zan tayi da gona. Ka zo ka tasar
Da uzuri na taho ne. Ai na je gida ka ce kana nan.
Ai da gona ina sanda sai ka bari ne uzurin da yake gaba na ko?
To ya haƙuri. Ai Da na je gida ka ce kayo nan.
To lafiya? Eh.
To bawo ba komai ya sa fa na zo ina ta neman ka.
Sabuwar abu ce ta tayi ta hau nan ga Allah ya sa dai ta canza. Dan Allah ika gaya mun.
In mun gama bayani ka lalubo.
Ika gaya mun do Allah.
Kana ji na ko bawo?
Eh.
Ka san amini na ne. Kuma kai dan uwana ne kuma kai abokina ne. To ba komai ya sa shawara ce zan baka.
To.
Bawo, shawara zan baka bawo.
To.
Ka buɗe kunni ka ji da kyau bawo. Ba komai yasa ba ka san da
Ba shawara zaka ban ba, faɗa kake mun zaka.
Ba magana. To ai
In shawara ce da ka zo bawon salamu alaikum. Da Allah zo mana tunda nan na tar da kai kana sana'a.
Abin ne a Abin ne a raina bawo.
Dawo daga nan. Ka zo da shawara kenan ta Allah.
Wallahi abin To kai
Ka mun faɗa. Sabuwa nake kwanto zan harba ne ma take ta tashi.
To kai haƙuri.
To me ya faru?
Labari na jance zaka je jejin nan bawo. Jejin nan ka sani akwai aljanu, babu abin da babu a jejin nan. Akwai namomin daji.
To.
Akwai abubuwa kala kala iri iri yalo yalo.
To.
Bawo ka sani kuma za ka kwashi kanka tafi dajin nan. Kai hau ba komai ba ne kai. Ba da wani sirri akan harkokin dajin nan in ba wannan kere-keren ka ba.
To.
Bawo ina tosaya ma.
To.
Bawo kana da yaya kana da mata. Ka yi haƙuri ka gaba da kere-keren ka, ni shawarar nan zan baka kenan bawo.
To.
A matsayina na abokin ka.
A'a. Ka gama?
Ni na kalle maka.
Ka gama?
Na gama.
Ka zo da cin mutunci dai.
Na?
Ka zo da cin mutunci.
A shawara?
Ba shawara ka zo da ita, cin zarafi na ka zo ka yi har bayan gidana.
Bawo.
Allah kuwa.
Bawo ni fa masoyi.
In ba haka ba kai din banza kai din wafi ka ce da ni wai ni ba komai ba ne a sana'an nan. Wanda bai isa komai ba ya isa ya riƙe wannan. Saboda
To ka yi haƙuri bawo. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Idan na yi kuskure ka yi haƙuri. Shawara ce.
Ka sa ciwon zuciya.
Ka yi haƙuri bawo. Shawara ce.
Yau ina wani shawara? Ina shawara?
Bawo ni masoyinka ne dajin nan na je
In banda ba mai gari kare ce da ni billahi allazi la ilaha illa huwa na zama mashariki. Allah kira kundin zan izo.
To gyara kayan ka ba zai zama sauke
To ban ji ba. Na ce ban ji ba.
To ka tafi lafiya.
Ba kuma aljanu a jeji ba.
A dawo lafiya.
Allah ya sa aljanun nan da na je su za su zama sutura ta da rigata da komai a Sakaran banza sakaran wafi za ka zo min da wata magana banza.
Bawo a dawo lafiya na zo jana'iza.
Wallahi kai billahi da sai na je na ɗauko kundin ma na zo da shi kuma wallahi sai na ci zarafinka Allah tunda ka ce ni ba komai ba ne wallahi sai na nuna maka ni komai ne Allah sai na nuna ma kuma na gaji wannan billahi lazi kai yaƙin tazi na fa da ni aka yi bari in gaya ma kuma yaƙin duniya na ɗaya da ni aka yi na biyu ma da ni aka yi ka ji banza ofi wanda bacci idan mai matata da bindiga take tahina sai ta dirka min ita a ba zan miƙe tukunan yi miƙa farko Shashashan banza, shashashan wofi. Wallahi tunzuru ne, sai na bi bayansa Allah.
Kin gayyace ni na zo gida kuma kin shiru.
To ai kai ne ya kamata ka fara ci wani abu, ko ba gaskiya? Kuma na ji kai ma kanka kayi shiru, amma da haka nan dole in ci wani abu. Watan ka san wani abu? Dalilin da yasa na sa ka zo. Wata magana bace illa magana bata wuce ɗaya ba, bata wuce biyu ba, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Ka san tunda muke tare da kai, ni dai asali baka taɓa gaya min daga inda ka fito ba.
Gaskiya ne.
Yau to shi yasa nake son in tambaye ka, me ya kaka wannan gari, me kuma ka zo yi?
Ruma Sa'u kenan. Watan abubuwan da suke tafe da ni sirri ne mai ƙarfi wanda bai kamata in bayyana miki shi tun yanzu ba. Amma ki sani cewa tun lokacin da kika nuna kina sona, soyayya ta da ke soyayya ce mai ɗorewa. Ba don komai ba saboda in na ganki zuciyata takan yi fari, nakan zama ma'abocin tunaninki a koda yaushe kamar yadda na sani. In dai wannan shine tambayar ki, kada ki damu. Insha Allah zan zama mai baki amsa daidai bakin gwargwado.
To yanzu kana ganin kamar yaushe ya kamata ka bani ansa, saboda gaskiya ni na ƙagara da wannan zance naka kuma da tarihin ka.
Kar ki damu. Zan gaya miki. Ke dai ki zama mai haƙuri.
Shikenan, ba komai.
Biki tambayi mutumin ba.
Eh wallahi, yau kuma na ganka kai kaɗai, kuma na manta na tambaye ka, na tambaye shi wallahi.
Wai yana aiki, na ce zo mu tafi, ce a'a, shi dai kawai in taho. In ya so na zo na same shi. Amma in mun tashi zuwa tare da shi za mu zo.
Shikenan, ba au har za ka tafi?
Zan tafi. To na gode.
Shikenan, sai an jima ko? Lallai wannan bawan Allah. Watan shi ɗan taurin kai ma ko? Watan ma har ina tambayar sa ma ya bani labari ya kasa ko? To shikenan, mu je zuwa. Zan fito masa ta hanyar da zai san cewa ni ɗin ce. Tunda har na masa magana ma ya kasa fahimta ta. Yaro yaro.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una ni yan nan. Oh, mai gida. Mai gida shiru ba labari kwana 11, mai gida yau ba labari. Sai da na ce mai gida kar ka je lanja kanin nan, kar ka je lanja kanin nan mai gida, ka kama hanya ka tafi mai gida. Gashi yanzu na yi mafarki ana tabinsa da wuka da gudu. To Allah Ubangijin Allah ka tsare mun shi ya Allah, Allah ka dawo mun da shi lafiya mai gida. To bari na tashi sakamakon mafarkin nan. Na yi alwala, na yi raka'aten, na yi masa addu'a Allah ya dawo da shi lafiya.
Kaka, zo zan fita.
Na'am. To fitan ne yanzu? To. Ina za ka je?
Mai gari ne yi mana bayani.
Eh.
Wai kundi ne a wannan garin, garin mai ras na.
Ok, lan tsakani?
Ne garin birnin Lanjakani. Kundi ne za kiran kundin zan ya zo da kansa. To kan in je in wani a ce a ban cika namiji ba. Gwaran in nuna jarumta ta shiga jejin ni in ɗauko shi da kaina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Zai raba garin biyu kuma yan sanan za a haɗa da yar saboda sarauta ta tafi tafiya daidai.
Yassa kuma? A ina dai laifin dai rabin garin?
Dala je ki ɗauko min kayana ni. To gida ba yar manya zama zai daɗi.
Yanzu kai tun da kake wannan ƙaurancin ne ko menene ko daidai da bushiya baka taɓa kawowa ba.
A bushe ai ƙaramin nama ne.
Amma ka ce wai za ka tafi wai ɗauko kundi can fi sabilillahi mai gida.
Bushe ƙaramin na an yi kama bushe ni.
Gaskiya.
Ai da bushe da gafiya na kama su kuma ai kenan ya dan kuma ɗaura zani.
Sai ko bushiyan baka taɓa kawo ko tsuntsu baka taɓa kawowa ba.
Ke kina wani magana bushe ne. Ɗauko min kaya da Allah sa. Za a raba gari biyu ga sarauta ga kuma za ki samu ƙaruwa. Za a samu ƙaruwa. Gwara mutum ya rinka gauraya da 'yar manya.
‘Yar manya?
Eh, 'yar manya. Kin san ma'anar 'yar manya? Mai gari zai ba da 'yarsa.
Zai ba da yasa a waye?
Eh, wanda ya kawo wannan kundin.
To yanzu kai kana nufin aka kawo kundin Aka baka ita da wa za a zauna?
Da wa nake tare?
Da ni kake tare.
To dole kwa ki haƙura.
A wannan ba zai yi ba mai gida.
Ba da
dai rabin garin da yakan na yadda, amma kawai muna zaman mu na lafiya fi sabilillahi, eh, a ce mana wani gimbiya gimbiya za a ba da gimbiya, a ba mai gida.
Ba kya son kishiya.
Shawara Tsakanina da kai yau in dai rabin garin nan ne na yadda, amma dan Allah zancen gimbiyan nan ka bari. Kaga muna zaman mu na lafiya ko ba haka ba, kar ta zo ta rikirkita mana zama.
Gidan ka gaura da yar manya to an fi samun yar sawaba.
To.
Amma ki a tsiyace ni a tsiyace. Ina wani canji?
To ai mun fi dacewa.
Ba. A je ki ciki.
To.
Je ki ciki.
Ni dai a dawo lafiya. Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Yau.
A baka rabin gari ni dai addu'a ta. A dawo lafiya.
A bani rabin gari kuma ɗayan fa.
A ba na so.
To wallahi wannan sadaka yallan Allah ya sai ta zo gidan nan.
Ba dai gidan nan ba ka.
Wani ya sadaka yallan duk
Ba dai nan ba.
Yarinya kamar ka dan taba ta jini tsattuwa. Dadi na da sadaka yalla kenan. Ana sadaka yalla sai na kawo nan gidan. Ina auro ta.
Kundi da ake magana. Kada ka ji tsoro, kai za ka ɗauko kundi. Ka san waye babanka? Babanka almajiri ne. ‘Ya'yan almajirai bai kamata su yi tsoro ba. Akwai abubuwan da na tanadar maka na asararu wanda za ka yi amfani da su. Ka je ka ɗauko kundi, kar ka damu. In kana da shakku a ranka ko kwanto, ka cire shi a ƙirjinka. In babu, ka ƙara ƙarfi a kan ƙarfi.
Gaskiya da ina da shakku, amma sakamakon wannan maganar da kai na cire shakku a raina, kuma insha Allah zan jajirce wurin ganin na samu wannan kundi.
To Allah ya wuce maka gaba. Eh, Allah ya wuce.
Zan fita.
To a da lafiya.
Na gode.
Eh, a da lafiya.
Dama an ce zan ga tarin kara guda uku, ga ɗaya na fara gani. Ga ɗaya nan na fara gani. Ko uban mai a nan gurin sai na bin. Ye?
Ni ce ta biyu.
Subhanallah, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Ajiye kwari da bakanka. Ajiye kifiyarka. Cire layin wuyanka.
La ilaha illallah.
Tafi gida da gudu.
Ye?
Tafi gida da gudu.
Insha Allah. Insha Allah.
Amma fa ba uban da ya fi na sai dare Allah. Kurin dan ana zuga na a gari ana cewa baushe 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 dirka wuta. Wani nan ne kuma to kundi a gidan uban wa zan ga kundi. Ni yanzu gaba ɗaya na hawo dutsen nan ma ban san ta inda zan sauka ba Allah. Ga duk na gaje da kaina. Billahi da ko ga dangare ban gani ba balle in ga kundi. Kawai koma bari zan yi dare dan raba sai in koma. In je in ta burga ko kuma in samu wani abun nan na ɗaya ne a leda. In je in ce ga hina kawo. Kenan wannan dutsen da aka ce ma mutane ko da rana ba a hawansa, wani yau ga jarumi ba kuma ko laya komai ba ni da ita.
Ni ne kundin. Ni ne kundin. Ni ne kundin.
Ba ni ba kai nake nema ba, ga wani ke nema. Wallahi ga wani.
Ba kundi kake nema ba?
Wallahi ga wani ke nema.
Ni ne kundin.
Ga wani ke nema wallahi. Wallahi tallahi ga wani ke Ina ni nan banza.
Ka gama cika bakin naka a cikin Ka gama cika bakin.
Wallahi ga wani awaki nake nema awaki.
Ba dai ka ce zaka da kwari ba?
Kiwon awaki nake.
To da kwa kundi To sai ni waje.
Wallahi kiwon awaki nake. Kiwon awaki nake. Ba kai nake nema ba. Sai yanzu ayat ta zo mu.
Dama haka kundin yake? Wannan kundi dole ya ci jama'a. Billahi lazi dole ya ci jama'a wannan kundi. Allah ya sa ba wanda ya hango ni yadda muka yi artabun nan. Dama haka kundin yake?
A'a. Ka ce haka zo kenan.
Na zo miki.
San da zuwa.
Yawa sani.
Ya gari?
Na gajiya. Ai ya kamata in zo in cika alƙawarin.
Gaskiya kuma ga dukkan alamu yau ne ranar da nake jira.
Kike jiran ni?
A'a. To ai ka san kwanakin baya mun yi da kai akan idan ka sake dawowa za ka bani labarin ka.
Wai ke me yasa abubuwa ba sa wucewa tare da ke ne?
A'a. Kamar ya kuma abubuwa.
To bari in gaya miki. Duk take-taken ki da yadda kike na gane ki. Kuma ni na fi ƙarfin ki. Kuma ke baki isa ki ja da ni ba. Saboda haka alƙawarin da na yi, na yi alƙawarin sai na ɗauko kundin tarihin garinmu. Kuma ke baki isa in gaya miki sirri na ba. Wace ce ke? Da har zan gaya miki sirri na.
Au. Lalle kam dole ka tambaye ni wace ce ni saboda baka san ni ba. Wata ma har kai kana tunanin ma in faɗi ka faɗi ko? Ka ce ba za ka bayar, to ka je ka bayar ɗin. A hankali zaka a hankali zaka san ko ni wace ce, ka je.
Ba zan bayar ɗin ba.
Ka je.
To me kika isa ki mun? Kin isa ki mun abin da Allah bai mun ba?
Ikon Allah. Ba ka sani ba ne shi yasa dole ne ka jira ni, amma ka ji ka za mu haɗu. Kuma wallahi tallahi ɗai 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 ɗin ku kan tafa ne ina hiru ku sai na ga bayan ku, wallahi ka je ka. Cap. Lalle wannan bawan Allah. Ni wace ce? To zai san ko ni wace ce. Dama an ce yaro bai san wuta ba sai ya dafa. Ka je ka.
Duk inda kuka je ina ganin a cikin jejin nan gaba ki ɗaya. Menene wancan? To hanyar ku kenan. Domin nan iyakaci ta kenan. Bismillah, ku je duk inda za ku je, ina tare da ku, ina ganin ku. Bismillah. A hangarta aje, a hangarta aje, je ka, ku je ku, je ka, ku je ku, je ka, ku je ku.
Shiru bai zo ba? Allah dai ya sa lafiya. San da zuwa. Ya na ganka ka shigo haka a sanyaye haka, kuma gashi ba kayan da ka tafi da shi, ba kundi ba kuma ka shigo empty.
Da na zo da raina ma sai a gode Allah. Gaba ɗaya yi shiri na gama shiri na rankata kaf a ban haɗa da na iska ba. Ina cikin tafiya ina ga na doshi kundin nan. Kawai sai ga wata takurarre yarinya ya kuyat da kwanan jiki na kwayi ras sai ɓaro sai ban kaza na ɗauka na ban kaza ba musu. Na kwane meta na rasa bayan takalmi. Kin ga kwa mutumin da ya haɗu da irin wannan kaga ya zo da lafiya sosai ya gode Allah.
Ai tun kafin da ka tafi dama mai gida sai da na gaya maka. Ya za a ce yarinya karama ta karɓi kundi a hannunka? Ko ni nan wallahi ba zan yarda yarinya ta karɓi kundi a hannuna ba.
Yi min shiru, yi min shiru.
Dama kai ba cikakken maharbi ba ne.
Ni ba maharbi ba ne.
Na gaya ma to kai kama da maharbi?
In kai maharbi ne, yaushe za ka bari har karamar yarinya ta karɓi kundi a hannunka?
Ai kika kare mun kallo kin san ni maharbi ne. Gaba ɗaya ruwan kibiya ne da ni. Don haka kika ganna ba nama.
Dama tun kafin ka tafi sai da nema gargaɗi.
Ke da yi mashiru da Allah.
Sai da na gaya ma, sai da na gaya ma, ka ce wai wata karamar yarinya ta karɓa. Kai ba maharbi ba, ba komai ba, ka je ka susa kai.
Ke je ciki.
Yar karamar yarinya ta karɓa ba hannunka.
Je ki ciki, je ki ciki. Je. Ba gauhi ne in yi turaren iska.
Turaren iska. Ba gaushi.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Birnin Lanjikano. To kaga na higo har cikin jejin da biranen duk iya gobe a inda ake zancen wannan abu. Har yanzu dai Allah bai kaddara na gan shi. Ba amma dai ina nan daga nan zuwa wata 5 ko 6 ko ma fiye. Inda Allah ya kaddara da rabona, to ku ai insha Allah zan gani. Insha Allah zan gani. Ina zaton dai rabona ne. Dan ka san shi komai rabo ne. Eh, komai rabo ne. Wallahi na gaji tikis. Nan zama na kawai in huta ba dama an jima sai na ci gaba. Kuma matsalar ma da ɗan guzuri ya ƙare. Wallahi kuwa.
Kai ma daga birnin nan jakanin kake? Kundin ka zo ɗauka ko?
A'a.
Gani nan.
Ni ba kundin zo ɗauka ba, mata ta ce ta turo ni ta ce in zo itace saboda girki. Wallahi ma.
Daga birnin nan jakani kake?
Wallahi
Ka zo ɗaukan kundi kai ma. Gani nan.
mata ta
Ɗaya bayan ɗaya zan yi maganin.
inna lillahi. La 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 la.
Ɗaya bayan ɗaya.
Itace. Wallahi tallahi matar waje da ta turo ni mata itace. Ni wallahi ba neman ku na zo ba, ba Allah ba neman ku na zo ba. Ba neman ku na zo ba. La ba neman ku na zo ba.
Ba za ka ɗau kundin ka tafi da shi ba?
Kundi.
Eh.
Ba za ka ɗau kundin ka tafi da shi ba?
Gani nan.
Ga nan.
Ɗauki kundin.
Ɗauki kundin. Wallahi da lahi ka ya abin dariya. Wallahi ka ya abin dariya ya ka ɗau kundi. Wallahi ya ka ɗau kundi. Malam ba ɗauki kundi to. Ga shi kaga kundi, eh, ina ka kundi, da kaga kundi, a ina ka kai kundi, ko kuma a'a.
Ibro, tashi mana. Ni ce fa masoyiyarka.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Baka gane ni ba ne?
Na gane ki. Na gane ki.
Wannan tafiyar da za ka yi, kai za ka samu nasara. Kuma kai ne mijina.
To, shi kenan ni zan kawo kundi kenan.
Na ga wannan.
To,
Mai gida. Mai gida. Mai gida. Mai gida, ka tashi mana.
inna lillahi wa inna. Waye kira ki? Waye kira ki? Kira ki aka yi?
Tsakanina da kai zaka ce me ya kawo ni da mijina ka ce min me ya kawo ni?
To kira ki ai kira. A tashi tashi je ki ciki. Je a tashi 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 kawai.
Wanda ya same ka?
Tashi.
Yo ko ka yi gamo ne?
Wannan ne cibis ne. Ba gamo ba. Cibis ne.
Ka mai gida, lamarin naka da gyara.
Je ki eh tashi tashi.
Ikon Allah. Wadiyan da aka yi wannan gamo eh.
Maimakon farka ga haske yan ga dususu. Wala ta la yan ga dususu. Maimakon ga haske yan ga dususu. Me mai kaki? Me kaki? Kake ne ma?
Hanyar raken nan, wallahi hanyar raken nan.
Salona, kana jina ko?
Ina jin ka wallahi.
Wato, wanda lamarin garin yake ba ni mamaki. Sai ka ga motoci a saman nan suna tafiya ta wata sama, ta sama, ta kuma ta gangaro ta.
Ka san wancan gadar gaba ɗaya ba ta da take fa, a sama aka yi ta.
Wa ma yi ta ma? Wa ma ya gadan ma?
Wa kake tambaya ne?
Ok, ashe ke ne ba.
Ni ne ma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bros ya.
Ya aka yi?
Bros.
Da Allah, ina ne hanyar da ake bi ake zuwa birnin Lanjakani?
Tambaya ka tuba shi amsa.
Wanne ya ni
Birnin Lanjakani.
Sai dai kai. Ok, bullo da kai.
Eh.
Daura.
Eh?
Daura zaura.
Wai abokina wannan ɗin. Wai ƙanin babanka ne.
Babanka ne wallahi. Wallahi, ba ƙanin babana, na ɗauka kimu na ne.
Wallahi dai Allah ma ƙanin babanka ne wallahi.
Wai yaushe za su wuce ne?
Eh? Bros, kana nan? Kana nan ne, bros?
Eh, ina nan, na ce sun kusan zuwa ne?
Daman shanu ne suke shiga ta nan, in sun zo sai ka bi su.
Au, shanu?
Sai ka bi su ba?
Wai nan zaman da nake ku ba kusan gurin ba, shanu zan nake nan nake.
Eh, shi ne magana. Shanu da suke
Kake ɗaga murya ne, kake ɗaga murya.
Ai ba kiwo na bane. A bros ya wani irin wannan. Bros ya wani irin wannan. Bros. Bros ya wani irin wannan.
Zan bi shanu ko?
Bros ya Bros ya wani irin
wani. Haka ne kai.
shanu ko?
Bros ya wani Bros.
shanu ko?
Bros ne ba kake ke mai
Sai ka ci. Kan yan banza gaba ɗaya sun mai numa shanu. Wai zauna nan. Ni kuma da yake awon igiya ne ni. Kawai na zauna. Wayan jira shanu ne suke wuce bis. Sun ma mai da ni dabba. Shegu. Ai ni na ɗauka Allah suke tsotsa da wannan abin da suke yi. Ashe amma yi suke. Sai fa na firkito garin nan. Gangara, nan zan gangara.
Assalamu alaikum. Assalamu. Ya Allah, yadda ka yi alkawarin karɓar addu'ar duk bawan da ya roƙe ka, Allah, a matsayina na bawanka musulmi mai biyayya gare ka da addinin Islama. Ka san mahaifina ya turo ni a wannan ƙungurumin jejin domin neman kundi. Allah, kuma ka san wannan kundin tarihin shine kundin da zai bada kwanciyar hankali da nasara a gare mu da al'ummarmu. Ya Allah, na yi tausayi da kyawawan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka bani nasara, ka bani dace akan wannan kundin, ka yi mini saukar da ijabar da zan same shi Allah. Ya Allah, akwai mutanen da suka ɓace, kuma ka san akwai mutanen da suka mutu, ka san akwai waɗanda suka jikkata duk gurin neman wannan kundin. Allah, don hasken Alƙur'ani da martabar Annabi Muhammad, ka bani nasarar samu wannan kundin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Ubangiji Allah, ka data ni da nasara, kai mini ijabar da na samu wannan kundin. Allah, ka fidda ni zakara a garinmu don hasken Annabi. Allah, ka bani nasarar samu wannan kundin Allah.
Na zama sarki. Wallahi tallahi na zama sarki. Uba zan jan karye kuma a Kai, kai.
Ina ta ci ƙarya kake.
Wallahi na riga ku ganin. Na riga ku ganin. Allah.
To.
Wata na nawa a nan ina neman sa?
Watan ka nawa? Kai watan ka nawa?
Na fi wata 6 a nan
Ina nan damuna ta sauka aka ɗebe amfaninta.
To ni gaba ɗaya na fi ka ƙiba a nan gurin na zazzage.
Na fi wata 6 a nan ina neman wannan kundin.
Kuma sai da na gan shi yanzu za a ce da ni an riga na ta ina. Kurin ku yi haƙuri ku zama fadawa na ni in ɗauka. To.
Kunga kuda. Kai daman ruwan wawaye ne.
Eh.
Kai kuma ruwan gida da kai ni ne na mai ruwan mulki, ni ya kamata, ni ya cancanta.
To, baka zo da shawara ba.
Baka zo da shawara ba.
Yawwa.
Baka zo da shawara ba.
Bawa. Magana ta gaskiya. Tunda dai mun san junanmu kuma kowa dai Allah dai ake bautawa.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Mu haɗu mu ɗauki abin nan mun je wani i riƙe wani i riƙe dawakan wani i riƙe dukiya.
Sarauta ta zama tamu gaba ɗaya.
Eh, sarauta kuma tamu ce. Waziri a sarki kai. Waziri. Wannan kuma sarki fada. Kurin mu je mu zartar da hukunci. Dukiya ma raba.
Na yadda.
Yawwa, mu haɗa.
Kar ka sa hannu.
Alhamdulillah Allah. Kamar yadda ka yi alkawarin taimakon duk bawan da ya dogara a kanka, Allah na dogara gare ka kuma ka bani nasarar samun wannan kundin.
Mun gama holokon mu dan iska zuwa ɗauke. Astaghfirullah.
Oh, To ni na san da
Astaghfirullah. Na yadda abin da ya hana mu ɗauka abin nan al'amuran ma akwai kuskure.
Ya kuskuren guda ɗaya ne. Mu mun zo muna nuna da ƙarfi za mu ɗauka. Ba mu nuna a ƙarfin Allah shine ƙarfi ba, yaron fa addu'a yayi.
To Ta ce bismillahir rahmanir Da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Ina zuwa da ya addu'a ya ɗauke. Mu ne isa ba mu faɗa ba. To.
Mu ma da sunan Allah mai rahama mai jin kai kar mu tausaya mar mu
Wallahi sai mun kashe shi. Dan wannan abun kunyar ba za a yi shi a gaban mu ba. Ibro.
A'a.
Yo ma ƙyale shi.
Ni dama in dai ba wannan shawarar za a yi ba.
Yawwa.
To ni ku banna a nan in ya so in gama bushewa ta a nan.
A'a. Mu bi shi kurin mu kashe shi tunda da ya ɗauka ai ko ya raba gurin da shi.
Bawo.
To mu kuma za mu raba shi da shi.
Bawo.
Mu ɗau hanya.
In za ka iya bunka mar bindigan nan isai.
Gurin bari ba dai nan yi ba.
Zo zo.
Bunka mar.
Kar ta kubuce ne, kar ta kubuce.
Da baya.
Tsautsayi shege ne, kar ka hau gaba.
Ba ka da sa'a.
To.
Mu je.
To.
Baka da sa'a.
Nan yayi ko? Nan yayi?
Na dai gaya ma baka da sa'a.
A'a, a'a, kar ka sa rigima ta zama iyamu.
Mu je mu je bawo, mu je bawo, mu je bawo.
Kar ka yadda ka jawo rigima ta zama iyamu.
Baka da sa'a.
To, kamar ya.
Na dai gaya ma karfa ne kai, karfa ne.
I bayani dalla-dalla. Kai ne kai karfa. Ai mu biyu da muka zo mun kusan da kuma hannunka ne yasa bai je karɓa. Eh, kana goce hannunka yan muka ba
Baka ne baka da sa'a ne da Allah ka rinka tsaya a baya.
Baka da sa'a. Kamar ya baka da sa'a ne. Malamin sa ne ya gaya min ne kafin ya tafi. Baka da sa'a. Wannan
Gurin ka na zo. Ni dama ai na tsaya ne a ƙofar gidan tunda nan gidan ku. Kai yanzu har sauro ya sai gasa da iska.
A a.
Eh? Ni mu gurin da za mu taka kai za ka isa ka taka gurin, ka isa ka taka gurin. Nace ka isa ka taka gurin.
Za ka ji mana.
Eh?
Za ka ji.
Ka isa ka taka gurin. Ka isa ka taka gurin.
Gimbiya ba dai magana gimbiya ba.
Magana ta ce.
To
Har ma magana ka ce ubanka ya ce menene?
Tsaya mana, ina zuwa. Ina zuwa mana. Ni fa na dogara ga Allah, na dogara ga shugaban annabawa.
Annabi Muhammad sallallahu ni kuma da ubanka na dogara.
Sallallahu
Ni da ubanka na dogara. Ni da ubanka na dogara.
Ibro.
Da ubanka na dogara. Sai Allah sai ka ni da ubanka na dogara. Allah sai ka ga ni da ubanka na dogara. Allah sai ka ga mu sai ka ga mu wallahi. Ni da
In dai gimbiya ce na bari ka je ka je ka je.
Ni da ubanka na dogara. Wanda da ubanka na dogara.
In fa ka ga banza Ibro.
Har ma nake. Dan ubanka.
Ka samu.
Dan Allah.
Sosai ma.
Haka ne, na san ka sha gwagwarmaya ta samun ɗaukar kundi a birnin nan Jakani.
Sosai.
Amma ba matsala inda ka same ni.
Ko kin san na sha gwagwarmaya, na sha fama da aljannu da birai da zaki da giwa a cikin dokar jejin nan. Wata na 3 ba ci ba sha domin kawai in sami.
Kalle shi ke man magana.
To ai ba matsala inda ka samu nasara ka samu.
Godiya nake.
Amma wanne irin tanadi kika yi wa ranar gobe da za a ɗaura auren mu da ke kuma mu tare a matsayin mu na ma'aurata da ni da ke?
Ban san fara gaya maka magana. Ka bari Allah nuna mana.
Mu ƙarasa gida ko? Kin ga na zama mijin gimbiya, na zama mai rabin sarautar gari, na kuma zama na gwarzon jarumi a cikin garinmu. Dubi albarka ta samu a garinmu. Kogunanmu sun samu ruwa, wanda da ba mu da ruwa a gari. Ba mu da ni'ima, shuka ma in an yi ba a samun amfanin gona. Amma ta dalilin wannan kundin da alfarmar Allah, buƙatar mu ta biya. Ni dai babban burina da farin ciki na samun ki zama. Ina so ki riƙe min amana.
Abdul kenan. Ai ka riga ka samu nasara. Nasarar da ka samu ita ce zuwa ɗaukar wannan kundin a birnin nan Jakara. Kuma gashi yanzu ka same ni. Babban farin ciki na da har kai ne ka samu wannan nasara ɗaukar kundin.
Wanne tanadi kika yi wa ranar gobe? Domin ita ce rana ta farko ta tarihi a gurina da ni da ke.
Ka bari dai kawai sai dai gobe.
Ni dai fata na ki riƙe ni amana.
Ojoron banza, mu za a yi ojoron? Wala ojoron ne wani abu. Haba. Fa'a yi ciyar amma kuma sai mun ga ƙarshen sa.
To me ya faru?
Wallahi sai mun ga wannan kundin. Mun je mun sa hannun mu haka za mu ɗauko kenan. Sai yaron ɗan gidan malam dare. Wani zankalele na mai aukin ƙirji.
Eh.
Za ki gan shi wani yaro na mai ruwan sakwatawa.
Na gane shi, na san shi.
Shegen yaro ina zo ya daga hannu sama ya ambaci Allah, ya ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ɗau abu.
Allahu alaihi wasallam.
Mu kuma mun fi minti 30 mun daga hannun mu yana karkarwa, mun kasa ɗauka. Mun yi tsubbace tsubbace, mun yi waye sadabar mu duk ya kare, mun kasa ɗauka.
Allah ya bashi.
Sai rake.
Mai gida, Allah ne ya bashi. Saboda a kullum tun ranar da ka gaya min wannan maganan, a kullum sai na tashi ƙarfe 2 na dare na roƙi Ubangiji kar Allah ya sa ka ci nasara akan wannan abu. Alhamdulillah da wannan yaron ya samu ya ɗauka. Dama ni ba na son kishiya. Allah ya bashi.
Kuma Allah ya taimake ki. Da ina tunanin zan auri, wallahi ke ma fita zaki. Allah wallahi da ina tunanin zan auri. To abin ne yanzu illa ta mata yanzu ta fiya.
To Allah ya duba ya gani shi sa Allah bai baka ba.
Ni ba dan wani abu ba, balantana tawa wannan. Ai kin za a wallahi ban da sisi. Wallahi.
Daga baya kenan ni dai roƙon da nake alhamdulillah buri na ya cika, dama ina addu'a.
To wannan kayan miyan Allah ba za a yanka ba, Allah ba za ki yanka.
Kullum addu'a ya ai yanka shi za a yi.
To shiga da shi ciki.
Ya yanka shi za a yi.
Zan so miki wannan tiran. Shiga ciki, shiga ciki.
Oho dai. Oho dai alhamdulillah ba ka ba gindi haka za mu zauna tare za mu mutu tare za a binne mutu ka raba. Takalmin kaza ne.
Yanzu yarinyar nan na ya asarar ta. Wata wannan yar gimbiyar nan shege fuska wa su lalakaras. Na yi asarar ta. Na yi asarar zabiya. Yanzu na yi asarar sadaka yalla. Yanzu na yi asarar. Yanzu wannan yarinyar ina da mai na yi asarar ta. Yanzu wannan tafiya na yi asarar ta. Yanzu sadaka yalla nan, sadaka yalla nan, sadaka yalla nan na yi asarar ta. La haula wala quwwata illa billahi al-azim.